Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ranar yinin Zardadi bai fita ba, yana zaune yana ta faman ture-ture a laptop ɗin shi, bai kula ni ba, ni ma ban kula shi ba. Ina gama magariba na kwanta abina sai barci. Sai da ya gama ya shigo ɗakin ya samu na yi barci, hankalina a kwance. Ya ɗan tsaya yana kallo na, ya ga yadda gashin kaina ya barbaje a kaina har ya ɗan rufo min fuska. Ga takarduna da nake karatu sun zube a ƙasa. Ya ƙarasa bakin gadon ya duƙa ya ƙwace min ya zauna a saman durowa. Ya aza min a saman durowa. Ya wanka ya fito, sai da ya shirya ya koma gefen gado ya kwanta. Zuciyar shi fam da tunani. Ya so ya tayar da ni amma sai ya daure ya ja ya rufe jikin shi. Kwanan mu 3 a Jidda muka kwasa zuwa birnin Madina. Ba mu kwana ba sai da muka miƙa gaisuwar mu zuwa ga mafificin halitta tare da sallah a masallaci mafi daraja. Muka dawo masaukin mu. Shirin kwanciya nake, ya shigo ɗakin ya ɗanyi abubuwan da yake na al'ada. Ya tako zuwa inda nake kwance. Zama ya dab da ni yadda jikin shi ke gugar jikina ke cewa, "Rama, na san idon ki biyu kina ji na, ki tashi mu yi magana. Dan ba zan yarda falala da ɗaukakar da ke cikin garin da mafi fiyayyen halitta yake kwance ba ya wuce muna cikin wannan hali na rashin fahimtar juna ni da ke." Jin abin da ya ce ya sa na buɗe idona tare da cewa daga kwancen, "Fushi Daddy? Ni ba na fushi da kai ai. A kan me zan yi fushi da Daddy na? Ribar me zan ci idan na yi fushi da kai a rayuwata? Daddy, kana a matsayin mijina kuma ginshiƙin rayuwata." Murmushi na ji ya yi tare da cewa, "Ban tabbatar da ina da wani ƙima ba a gunki, tunda har kina iya share ni na tsawon lokaci. Rama, kin bani mamaki. Dan da wani ya ce za ki iya tauye min haƙƙina ki hana ni abin da Allah ya halasta min a kanki, zan yi musu ga hakan. Amma sai ga shi kin rufe idonki kin juya min baya, ba ruwanki da damuwa. Bayan kin min laifi amma girman kai ya hana ki ki bani haƙuri ga hakan." Na ce cikin wani murya, "Daddy, ni ce kuma na yi laifi? Ba kai da ka raba ni da ɗiyata ba? Ba kai da ka raba ni da yarana ba, ka zo da ni nan ƙasar mutanen ka watsar da ni, da ni da babu duk ɗaya a gare ka?" Ya yi murmushi tare da sa hannayen shi ya jiyo ni gare shi ya ce, "Shi ne nake fushi? Shi ne naki fushin na raba ki da yaranki? Ni ko ashe sai na faɗi na mutu ko? Ni da aka watsa wa ƙasa a idon kowa, na fifita ki akan kowa amma kika watsa min ƙasa a ido a gaban kowa." Na ce, "To Daddy, ba gashi na bar komai da ke gabana na biyo ka ba, kuma duk da hakan ban tsira ba a gunka. Ba dan son ranki kika biyo ni ba Rama. Ban taɓa zaton akwai matar da zan wata yin tafiya wani ƙasa da ita ba, har ta yi min musu akan haka. Rama, ko don kin ga na mutu akan son ki ne, har ƙuruciya ya ruɗe ki a gaban kishiyoyinki kika yi min haka?" Jikina ya yi sanyi. Na san ban kyauta ba to amma ni kuma hujjata shi ne ba na son na yi wasa ne da karatun da na wahala a kan shi. Sai da na zo gab da cin ribar karatun kuma na watsar da su. Sai dai a fili cewa na yi, na yi kuskure Daddy, a yafe min. Ba zan kuma yin hakan ba insha Allah. Ido ya kura min na ɗan lokaci can ya nisa ya ce da ni ya wuce. Sai dai ba zan haƙura ba sai an biya ni bashin da aka ɗaukar min. Na ce, "Bashi kuma Daddy?" Ya ce, "Au, baki ji bashi na ba ko me kike nufi? Kina nufin kin ci bilis a kaina ko me?" Ban aune ba sai ji na yi ya kwanto min tare da cire min hannayena da ke fara a kan ƙirjina. Daga haka muka fara mantawa da komai a ranmu. Ya kawar da haushi da zafin junanmu da muka shigo ƙasar da shi. Da asuba ma a masallacin harami muka yi sallah, a can kuma muka wuni, sai dare muka dawo masaukinmu. Yau ma ba abin da ya fasa wurin gwada min ƙaunar shi a gare ni. Asuba za mu miƙe mu nufi gurin sallah a babban masallacin Annabi. Kwanan mu 8 muna bautar Allah bilhaƙi sosai, muke kai kukan al'amuranmu ga Allah. Washe gari muka wuce birnin Makka, can ma ba abin da muka fasa, ibada sosai muka yi. Muka yi umara mun kuma yi ɗawafi, ya fi a ƙirga, kwanan mu 5 ya kai ni. Na yi sayayya sosai. Ya ciro kuɗi zai biya, na ce ga kuɗin da Yusuf ya bani, na ce da shi. Ya ce wannan aiki ya bawa, sai ki san yadda za ki yi da su. Wani shago muka je da wata ƙawar da na yi don masaukinmu ɗaya da su, nan muka ɗan saba da su har mijinta. Na saro kaya masu yawa da kuɗin, sai dai na yi mamakin wannan kuɗin wasu irin albarka ne haka da su.
Gida ya turo da kayan inda za su faɗa a hannun Bashir har lokacin da za mu dawo ƙasar ya bamu. Daga Saudiya muka kwasa zuwa ƙasar China inda za su haɗu da wasu abokan shi su yi abin da ya fito da mu daga gida, wato business. Tun zuwan mu ƙasar China abubuwa sun taru sun yi wa Daddy yawa a kai. Don ko lokacin kanshi bai da Don ko lokacin kanshi don bai da lokacin kanshi balle na wata Rahama can. Don ba sa zaunawa sai ƙoƙarin shige da fice suke yi. Wannan damar na yi amfani da shi na ga wani guri da ake lakca a kan likitoci. Na roƙe shi da ya bari na ɗan jona su kafin mu bar ƙasar. Bai ƙi ba don dama zaman da nake na kaɗaici yana damun shi sosai. Don bai san aiki zai yi zafi hakan ba a kansu sosai. Da muka je ne ta fahimci abin ba haka ba ne. Ranar da na fara zuwa ɗaukar darasin sai da na raina kaina a gurin sosai. Don sai na ga kamar mu ba karatu muke ba a can. Haka na daure na ƙuge na mayar da hankalina na kuma samu ƙaruwa sosai ga abin da na je nema a gurin. Sai idan na dawo da yamma nakan kira gida mu gaisa da su anti. Wani lokacin na samu yaran, wani lokacin kuma a ce sun yi barci ko sun fita. Daddy wani lokacin har yakan yi kwana 2 baya tare da ni idan sun je wasu garuruwan na ƙasar, dole sai sun yi kwanaki za su dawo. Na kwantar da hankalina ina samun ƙaruwa a gun karatun da nake zuwa ɗauka can. Bari na garin ya ba matan Daddy damar aiwatar da shirinsu sosai a kaina. Duka su biyun ba wacce ta zauna, kowa da irin nata aikin da take tura min. Inda anti kuma rashin kusa da ita ya sa ta san muhimmanci na a gare ta sosai. Dan ba ƙaramin kewata ta yi ba a lokacin. Ga 'yan rainin wayon matan gidan ba ta da sakat a kansu. Sun saka mata yara a gaba da ƙiyayyar da suke masu. Ba ta son fitina, dole ta ƙyale su don ruwan ciki irin nata. Tana ji tana gani yara da gidan ubansu amma an hana su sakat a gidan. Wani lokacin sai gajiya ta rufe ido ta yi magana da kanta akan abin da ake a gidan. Hakan ya sa anti ta takura kanta, sai kaffa-kaffa take da yaranta da ita kanta. Dan yaran sun riga da sun saba da irin abubuwan da nake musu. Yanzu gashi kuma an hana su sakewa su da gidan ubansu. Ranar a gajiye na dawo ban ko huta ba na kira wayarsu, yadda na ji muryarta sai ban ji daɗi ba. Take na gane ba ta cikin daɗin rai. Walau ciwon ta ko akwai abin da ke damun rayuwarta, haka dai muke magana sama-sama da ita. Gashi kuma ba wai fushi take ba balle na ce ko da ni take fushin. Dan har da tambaya ta da ta Rama kina dai mai da hankalinki ga karatunki ko? Ki samu ki ɗan ɗiba kafin ku dawo. Na ce da ita i anti. Ta ce don Allah ki ta haƙuri da mijinki. Maza sai haƙuri, balle ma yanzu da kike can ke kaɗai. Dole sai kin haɗa da haƙurin wani abu. Bayan mun gama waya ne na zauna ina tunanin me ke damun anti ne. Wai ni dai in ba ciwon ta ne ya taso ba take ɓoyewa. Fatima na kira nake tambayar ta, tace lafiyar ta kalau, kila dai rigimar da aka yi akan yaran nan ne. Nace shine har zai dame ta haka take cewa. Maman Ihsan ce ta daki Nasir wai dan sun yi faɗa da Ihsan a school. Da suka dawo shine ta kama yaron ta mammare shi kuma ta sa Ihsan ta yi ta dukan shi. Nan dai ta labarta min irin halin da ake ciki a gidan. Raina ya ɓaci har na yi sallah na idan raina bai daina ɓaci ba. Ina zaune na kunna TV wanda kusan kallon dai kawai nake. Bana fahimtar abin da ake a TV. Har ya shigo ban ji zuwan shi ba. Ya zo ta bayana tare da ɗan rufo min idanuwana a hankali. Na sauke ajiyar zuciya tare da kamo hannayen nashi ina mashi sannu da dawowa. Nan ya zube saman kujera yana faɗin wash Allah na gaji wallahi. Miƙewa ne na ɗauko mai gorar ruwa da kwaf na kawo mishi tare da ɓalle murfin gorar. Na zuba mai na miƙa mishi ya shanye, na ƙara mai wani ya sake shanyewa again. Bayan na ajiye kwaf ɗin da ya sha ruwan ya mayar da kanshi bayan kujera tare da miƙe ƙafafuwan shi. Na duka a hankali na fara cire mai takalman ƙafar shi tare da cire mai safar da ke sanye a ƙafar nashi. Ya ce Rahama, idanun still a rufe. Na amsa da na'am Daddy. Ya ce me kike tunani haka har na shigo da sallama baki ji ni ba? Kamar na ce da shi gida sai dai na dake a fili na ce na ga yau tun safe da ka fita ko waya ban yi ba ne da kai. Ya ce na san za ki damu da hakan amma ba wannan ba ne tunanin ki, faɗa min me kike tunani ne wai? Daddy babu komai. Na ba shi amsa tare da miƙewa na ƙwace takalman na nufi mayarwa inda yake ajiye takalman shi a falon. Ban yi aune ba na je ya jawo hannuwana na faɗa a jikin shi ya mayar da hannaye ya rufe da ni. Ya mun zobe da hannuwan nashi. Ya ƙura min ido na ɗan wani lokaci ya ce da ni Rahama ki faɗa min me ke damun ki na ce. Maimakon na yi magana sai ido na ya kawo ƙwalla, kawai gida kike son komawa. Kai na girgiza mai ban dai yi magana ba da shi. Ya ce kin gaji da ni ne ko?
Na yi saurin ɗago kai tare da kallon shi na girgiza mai kai kawai. Ya ce idan ba kin gaji da zama a nan da ni ba, a kan me za ki sa wa ranki damuwa? Ki shirya sai na saka ki a jirgi ki koma gida. Dan ni ban gama abin da ya kawo ni ba nan ɗin. Cikin daurewa na ce da shi ba haka ba ne wallahi. Wai Hindatu ce ta mari Nasir akan Ihsan har sai da ya kwanta ciwo. Ya ce a zafafa, what? Mari fa kika ce Rahama? Marin ƙaramin yaro? Me ya mata haka har hakan ya faru? Mari fa kika ce Rahama? Marin ƙaramin yaro? Me ya mata har hakan ya faru? Na ce cikin kuka wai sun yi faɗa da Ihsan a mota ta yaga mai notebook. Shi ne uwar ta mare shi har uku, ta kuma riƙe shi Ihsan ɗin ta rama bugunta son ranta. Ita uwar shi fa tana me hakan ya faru da bata ɗauki mataki ba kuma bata faɗa min ba. Na ce Daddy, me kake tunanin anti za ta iya yi akan hakan? Ko da lafiya gare ta balle halin da take ciki na rashin lafiya. Nan dai na faɗa mai komai, ran shi ya bala'in ɓaci sai maimaitawa yake yana faɗin mari fa. Abin da mamaki gaskiya, amma ƙyale su dukkansu zan ɗauki mataki ne a kansu. Ya ɗaga waya ya kira waya bayan sun gaisa ne yake cewa da anti ɗin ya ce ta bashi Amira. Aka miƙa mata waya ta karɓa suka gaisa da uban ya ce a bawa Nasir ɗin. Amira ta ce Daddy, Nasir bai da lafiya yau 2 days kenan. Sai aka karɓe wayar a hannunta. Ya ce da uwar miƙa mata waya, muna magana za ki karɓe waya a hannunta. Yaro bai da lafiya baki faɗa min ba tana faɗa min kuma ki karɓe wayar. Wayar ta miƙa mata, miƙa mata wayar mu yi magana da ita. Za ta yi magana ya ce ba Amira wayar. Yana ji ana cewa yarinyar kada ki faɗa wa Daddy abin da ya same shi. Yarinyar ta karɓa ta ce Daddy, ya ce Amira, Amira na me ya samu Nasir ne bai da lafiya? Ta ce maman Ihsan ce ta do. Sai kuma ta yi shiru ya ce maman Ihsan ta yi me? Amira ta ce Daddy bai da lafiya ne. Ya ce Amira ba kya son na siyo miki ƙaton teddy da kika ce kina so? Ta ce ina so Daddy. Ya ce to faɗa min me ta yi wa Nasir ɗin. Ta ce dukan shi ta yi Daddy ita da Ihsan har bakin shi ya fashe, idon shi ya kwantar da jini kuma ta shure shi a ciki. Ya rintse idon shi yana jin zafin maganar a ran shi bai bari anti ta yi magana ba ya kashe wayar. Yana mamakin ita Sa'ada wai wani irin sanyin rai ne da ita haka. Wai da har za a yi wa wannan aika-aikar ta ƙi faɗa mai kuma ta hana a faɗa mai. Da haka ya miƙe ya shige ɗaki wanka ya canza kayan jikin shi ya fito na gabatar mai da abincin shi. Ci yake kamar baya son ci hakan ya sa na ɗan matso kusa da shi na karɓi spoon ɗin a hannun shi. Ina ɗiba a hankali ina ba shi har na samu ya ɗan ci sosai. Na kwashe kayan zuwa kicin da su. Ya zauna wurin ya shiru na ga ya ɗan shiga damuwa na ɗan daure na kawar da nawa damuwar na ce da shi Daddy kada wannan zancen ya dame ka haka. Duk abin da mutum ya yi don kanshi idan ta cuce shi yau ai gobe ba za ta cutar mai ba. Shi yaro an haife shi ne ba a san mai cin amfanin shi ba wata rana za ta ji kunyar abin da ta yi mai da yardar Allah. Ya numfasa ya ce ita ai ba ta san hakan ba da ba ta yi ba. Ni ba na ɗaukar Hindatu cikin masu hankali da amfani da iliminsu. Shi kishi hauka ne Rahama? So take ta sa ƙiyayya a tsakanin yarana ko me? Abin da ya yi Nasir shi ya Ihsan. Ai, na ce haka ne Daddy shi zai sa ka ƙyale ta idan hankalinta ne ai za ta ƙara. Idan halinta ne ai za ta ƙara. Ya lumshe idanun shi tare da miƙewa saman kujera na ƙaraso tare da sake da saka ƙafafuwana na zauna a saman jikin shi yadda ƙirjina zai iya goga jikin shi. A jiya zuciya ya sauke na ce haƙuri za a yi don kowa da halin shi ake zama da shi amma bata kyauta ba gaskiya. Kamo hannaye na yana wasa da su guri ɗaya ce Hindatu ba ta san dan iyaye da dubayya nake zaune da ita har yanzu ba. Daɗin me na ji ga aurenta? Ba kwanciyar hankali a kaina babu ga abokan zamana. Babu gwani a gurin Hindatu kanta kawai ita ta sani. Sai ‘yarta bata damu da damuwar kowa ba a duniya. Ta manta da yadda aka saka ni a gaba kan aurenta. Na daure na yi shi ba don na so ba. Dan ni a lokacin Sa'ade ta ishe ni rayuwa nake gani. Ban taɓa tunanin zai zo nan gaba na ci karo da waɗannan abubuwan ba a rayuwata. Ya nuna ƙirjinsa da hannun shi. Na ce kafin kai gamo da waɗannan ai ka yi gamo da wasu. Ya jawo ni jikin shi da kyau ya ce haka ne kuma sai dai su waɗannan na daban ne ko? Nan wasan ya canza salo a nan falon muka murji junanmu sai da na mantar da shi komai a ranar na samu nutsuwa. Hasken safiya ya haske min idona na buɗe su a hankali na sauke kan Daddy da yake dunƙule a jikina. Mun rufe a jikin faɗin zanin rufe duk jikin shi yana a kaina.
A hankali na zare jikina daga nashi na faɗa ban ɗaki ne wanka. Sai da na fito na zo na tayar da shi ya sallah, ruwan da ke a jikina ya ce ya sa shi buɗe idanuwan shi ya sauke su a kaina, sai kuma ya ɗan zabura ya ce, "What? Rahama, makara ne haka? Yau ko nafila ban samu ba." Ya miƙe da sauri ya faɗa bathroom, sai da ya karya ne ya shiri tsaf da shi ya ce, "Yau ba zan daɗe ba, zan dawo. Mu shiga gari ki ga gari don ki samu bakin ba da labarin ƙasar China da kyau." Yadda ya ce hakan ya yi ya dawo, muka fita tare zuwa wani unguwa mai nisa can cikin garin gidan wanda abokan business ɗin shi muka je. Da alama su a garin ma suke zaune don har iyalan shi na garin, sai dai wai mutanen ƙasar Ghana ne su. Mun ɗan jima gidan, da za mu dawo matar da mijinta suka yi min kyauta na bajinta. Ba ƙaramin alheri na samu ba ga abokan arzikin Daddy. Ga abin da aka je nema Allah ya bashi sa'a sosai, an yi signing ɗin contract ɗinsu wanda ba ƙaramin kuɗi za su samu ba a hakan idan sun shigo da shi Afirka. Shi dai a bakin shi na ji suna hira da abokin shi suna cewa ba su taɓa samun tafiya ba irin wannan karan. Don komai ya zo musu yadda suke so, don ba su taɓa zaton hakan ba a gare su. Shirin da na ga yana yi ya sa na san mun kusa dawowa gida lokacin. Don haka ni ma na dinga sayan abin buƙatar da nake son a can. Komai zan sayo da ni da anti nake sayo mana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.